Sauti na 12, aƙida, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Dalilin wajabcin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da kuma rashin wajabcin waninsa yana tabbatar da samuwar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Da farko, samammu sun kasu gida biyu: wanda yake samuwarsa wajibi ce, ma'ana shine ainihin samuwa, shine ma'anar samuwarsa wajibi ce, shine ainihin samuwa, wannan shine Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, da kuma wanda samuwarsa ba wajibi ba ce, wanda yake su ne dukkan halittar da ba Ubangiji ba Subhanahu wa ta'ala. Kamar mutane, dukkaninsu mumkin wujud ne, samuwarsu ba ta da wajabci. Na biyu, dukkan wanda yake samuwarsa ba wajibi ba ce, to yana buƙatar wajibi domin ya samu, ba mai kokonto kan wannan, wannan kuma shine mai samar da shi. Da samuwarsa ta kasance daga zatinsa, da kina ya zama ba wanda ba wajibi ba ce samuwarsa, da ya zama wanda samuwarsa take wajibi. Wannan ko mustahili ne wanda ba wajibi ba samuwarsa ya koma wajibi, kamar yadda mustahili ne wanda samuwarsa wajibi ce ya koma ba wajibi ba. Abu na uku, ba zai yi ba a samu gewayo. Me gewayo? Gewayo ko kewayo shine mai A ya samar da B, B ya samar da C, sannan shi C sai ya samar da A. Kamar a ce maka kaka ya haifi uba, uba ya haifi jika, sannan jikan kuma shi ya haifi kaka. Wannan mustahili ne a ƙwaƙwalwa. Don haka bayan da za a yi wani abu ya samu daga wanda yake samuwarsa ba wajibi ba ce. Ban tana samo kewayo ko gewayo sai ta dawo ta sake juyawa, wannan mustahili ne, ba zai yi ba. Abu na huɗu, tasalsul mustahili ne, ba zai yi ba a samu tasalsul. Me tasalsul? Shine a samu abubuwa su tafi har abada ba ƙarshe. Misali, D C ne ya samar da shi, shi kuma C B ne ya samar da shi, shi kuma B A ne ya samar da shi, shi ma A wani ne ya samar da shi, sai su tafi sama har abada ba tare an samu na farko wanda ya samar da na farko ba tun farko. Wannan ma mustahili ne, ba zai yi ba. Dukkaninsu samu su ba wajiba ba ce, samu su mai yiwuwa ce ba wajiba ba, sai zamanto gaba ɗaya kaf duk cikansu babu wani wanda samu su wajiba ce tun farko da ya samar da su. Wannan mustahili ne. Dole ne tun farko a sami wanda ya fara samarwa matakin farko, sannan abin ya yi ƙasa. Waɗannan su ne ake kira makaddima guda huɗu na burhanul imkan wal wujub, dalilin rashin wajabcin samuwar halittu da wajabcin samuwar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Idan mun duba samuwa cike take da samammu wanda yake samuwarsu ba wajibi ba ce, za su samu, su rasu, su faru, su ƙare, su samu canji daga halayen da suke sun shafi samammu ne wanda yake ba wajibai ba samuwarsu. To wayannan samammu ɗin akwai abubuwa guda huɗu waɗanda dole ne su samu ɗaya daga ciki. Na farko, mu ce duk samammun nan ba wanda ya samar da su, kowanne shi ya samar da kansa. Wannan ba zai yi ba, saboda muna da dalili cewa duk abin da yake ba wajibi ba ne samuwarsa, to yana buƙatar mai samarwa. Abu na biyu shine mu ce na farko shi ya samar da na biyu, na biyu shi ya samar da na uku, na uku kuma shi ya samar da na farko. Wannan ma mustahili ne, saboda kewayo ko gewayo mustahili ne, ba zai yi ba. Na uku, mu ce a'a, wannan ya samar da wannan, ya samar da wannan, an tafi sama ba ƙarshe har abada ba tikewa. To wannan kuma shi ma ba zai yi ba, yawa, saboda mustahili ne a samu tasalsul kamar yadda ya gabata a gabatarwa ta huɗu. Abu na huɗu shine mu ce dukkan wa'annan samammu ɗin da samuwarsu ba wajibi ba ce, Akwai wanda ya samar da su, wanda shi samuwarsu wajibi ce. Wannan shine ingantacciyar magana. Ba zai yi ba a cikin samuwa, a cikin tsarin halittu baki ɗaya, a samu cewa babu wani wanda ya samar, hakanan kawai ta samu. Mustahili ne. Dole sai da an tike zuwa ga mai samarwa, wanda shi wannan mai samarwa ɗin shi kuma shi ne ya samar da komai, samuwarsa wajibi ce. Ƙur'ani mai girma da ruwayoyi masu yawa sun yi bayani kan burhanul imkan wal wujub, dalilin wajabcin Ubangiji da rashin wajabcin waninsa, cewa Ubangiji shine mawadaci, wa annahu huwa agna, kamar yadda za cikin suratul Najmi aya ta 48, wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara, kamar yadda za cikin suratul Muhammad aya ta 38. Allah ne mawadaci, baya buƙatar wani a samuwarsa ko a sifofinsa ko ayyukansa. Halittu ne suke buƙatar wani a cikin ayyukansu, a cikin zatinsu, samuwarsu da sifofinsu. So da haka Allah subhanahu wa ta'ala shine wajibul wujud, dukkan waninsa mumkin wujud. Wannan dalilin wujub yana tabbatar mana cewa akwai Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya kowa yi komai. Wasu malaman maddiya waɗanda ba su yadda da samuwar wani, wato wani abu wanda yake ba abin riska ba da mariskai, sun kafa hujja, sun yi ishkali akan wannan dalili da cewa zai sanya a samu istisna'i a doka ta hankali. Ita kuma doka ta hankali ba ta da istisna'i. Amma matsalarsu shine suna cewa duk wani samamme yana buƙatar mai samarwa. Nan shine kuskurensu. Wannan abu da suka ɗauka istisna'i ne muka yi, ba istisna'i ba ne a cikin doka ta hankali. Su ne suka zo da wani sabon abu da suka ce duk samamme yana buƙatar mai samarwa. Abin da ake cewa shine duk wanda samuwarsa ba wajiba ba ce yana buƙatar mai samarwa, wajibi da zai samar da shi. Wannan shine, ba duk samamme yana buƙatar mai samarwa ba, duk wanda yake samuwarsa ba wajibi ba ce yana buƙatar mai samar da shi. Saboda haka dokar abin da take cewa kenan ba a istisna'i ba a doka ta hankali, balantana su kawo ishkali, su kawo suka. Bukata zuwa ga mai samarwa shi ke sa abu ya zamanto ya nemi mai samarwa ɗin. Bukata zuwa ga mai samarwa ba sifa ba ce ta samamme, sifa ce ta samamme wanda samuwarsa ba wajiba ba ce, wanda shi a zatinsa ba wajibi ba ne rasuwa, rashinsa ba wajibi ba ne samunsa, sai buƙaci wanda zai samar da shi domin ya rinjayar da ɓangaren samuwa sai zama samamme. Wannan shine abin da ya faru, kuma shine amsar wannan iskali nasu da suke kawowa. Wannan shine za mu taƙaita da shi na bayani gajere game da dalilin mai samarwa, dalilin wanda samuwarsa ba wajiba ba ce na buƙatar wanda samuwarsa wajibi ce domin ya samar da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.